أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. السلام عليك يا فاطمة الزهراء يا بنت محمد، يا قرة عين الرسول، يا سيدتنا ومولاتنا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا، يا وجيهة عند الله اشفعي لنا عند الله. Masu kallon mu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na kwanukan Sayyida Fatima Zahra salamullahi alaiha. Kamar yadda aka sani, babban bakon a cikin wannan shiri a Sheikh Ammarul Makki, kuma malam yana tare da mu. Assalamu alaikum akramakallah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masha Allah akramakallah, kafin mu shiga shiri za mu je hutun takaitaccen lokaci wanda in muka dawo insha Allah malam za mu dawo gare ku. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allah masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akan makalla, jiya kun fara mana bahasi akan sabon ruwaya ko kuma ɗaya daga cikin masadar ɗin da wannan hadisan ta zo, sai muka karkare shirin. Bismillah ku.
Insha Allah. طيب، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها سلام الله عليها. To inda muka fara kawo, mun ce mun kawo riwayoyin da har yanzu muna kan bahasin tabbatar da farko ta wannan waƙiya din.
Na'am.
Saboda dalili guda biyu. Akwai wanda su ba su taɓa jinta ba.
Na'am.
Saboda wasu malaman wannan ɓangaren ba su damu su rawaito wannan waƙiyar ba, wanda ba su taɓa jinta ba.
sosai
Saboda haka ya da kyau su kuma su ji ta. Akwai kuma wanda su kuma sun wuce ma gona da iri, aslan ma inkarin abin suke.
Sosai.
To inkarin su in ma saboda abin da suke ce masa gharad, wani dalili.
Wani dalilin su. Na'am.
Mun faɗi dalilai daban-daban. Kowa ra'ayin malamansa haka yake, kuwa bai masa daɗi ba hakan ba su ya faɗa, ko kuma yana ganin yadda wasu magabatan su suka kawo wasu hujjoji na cewa karanta wannan abubuwa ɗin yakan kawo rashin jin daɗi haka, ko kuma yakan kawo rashin jituwa tsakanin musulmi da makamancin wani maganganu. Wani kuma sukan ce wannan yakan kawo mutane su washi magabatanmu, wanda zai sa mutane wasar magabata. Kowa dai da irin hujjar da yake kawowa wurin rashin sa bahasi a wannan maudu'in, yin bahasi akan wannan maudu'in. Kowa yakan kawo irin hujjojinsa. To mu kuma hujjar mu sai muke ganin cewa duk abin da ake yi a yau, duk irin fahimtar da ake da ita a yau, ake akanta ma a yau, in ban ce 100% ba, zan iya cewa kusan 90% ta dogara da fahimtar wannan mutanen da aka ce kada a rawaito abin da ya faru tsakaninsu.
Sosan gaske.
Ina jin ba wanda zai iya musa min wannan da'awa din. Tunda wanda suke kiran kansu wanda suka fi kowa tsanani a wannan fanni din na rashin magana akan abin da ya faru a tsakanin wa'annan magabata da suke kiransu salaf, su kansu rukuni asasi a da'awarsu ta ginu akan cewa su atba'us salaf ne.
Na'am, magabata suke biya.
Yawa, su masu bin salaf, salafiya ne su. Kuma abin da suke nufi ba kage muke musu gasan kullum in birnin suna faɗa cewa su suna fahimtar addini ne yanda wa'annan magabata ɗin suka fahimci shi. Bin salaf anan wurin ba yana nufin kawai abin da salaf suka yi za su yi ba, abin da salaf suka bari ba za su yi ba, wannan yana ciki. Amma ƙari da daɗi akan wannan akwai cewa bin fahimtar su Da suka wa addini.
Sosai.
Magabata wannan al'umma din da suka zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kiran su sahaba, in ga yanda suka fahimci wannan ayar, ga yanda suka fahimci wannan mu'amala din ta manzon Allah, ga yanda suka fahimci wannan umarni na manzon Allah ko wannan hani din, to ba ma tsallake fahimtar su.
Sosai. Sallallahu. Na'am.
Bil hasali ma duk abin da aka kawo mana a cikin addini, ko na aya ko na riwaya, ba mu samu fahimtar sahaba akan shi ba, to ba za mu yi shi ba.
Na'am.
Idan a nan wurin taqlid din ba ya tsaya kawai a yi da bari ba ne ba, hatta a fahimta.
Na'am.
To kuma saboda ka fahimci wannan fahimtar tasu, kana da wata hanya ka nuna min ita. In ka da hanya wanda take kuma bayan karanta tarihinsu,
Babu. Musamman da yake baka rayu tare da su ba, kuma lokaci yana da nisa tsakanin ka kai da su.
Shekara 1400.
Kaga mafificiyar hanya shine dole koma ma tarihinsu.
Kuma su ma suna cewa eh na'am, dole a koma tarihinsu saboda a fahimta, dole a ga abin da suka yi. Amma aka zo kuma cikin tarihin kawai sai a dinga ta magana akan wanda ake ganin kamar da kiransa fada'il. Duk wanda suke ganin wannan shi tarihi ne mai kyau, magana ce mai kyau, mu'amala ce mai kyau, fadila ce, ma'ana wata falala ce wannan akan mutumin, to wannan za a yi magana akai. Magana saɓani sai suka ce a saɓanin da yake tsakaninsu bai kamata
Na naƙalta ba.
a yi magana a kansa ba. To ustazu, in ba a yi magana akan saɓanin da suka yi ba, kana ga kawai in kai magana akan abin da kake ganin kawai sun yi ko sun bari, wannan shine zai baka taklidi cikakke?
Kalla.
Ai baka fita daga matsalar ba.
Sosai.
Saboda yawa baka fita, saboda in ka zo ka bi sahabi A, saboda shi sahabi ne kuma shi yayi aiki na gari, shikenan sai kake ga wannan ko kuma iya da wani ra'ayi akan wata aya ko akan wata riwaya akan wata fahimta ta addini, sai ka bi shi akan wannan fahimta din.
Balma asalin matsalan ciki ake tsumbul.
To ai akwai kuma sahabi B, shi kuma ra'ayinsa ya saba wa na A din a wannan ayar ko a wannan riwayar ko a wannan fahimta din.
To kaga yanzu aiki ya koma ma mutum sabo.
To saboda a warware wannan matsalar sai aka ce shikenan duk wanda ka bi yayi. To wannan ma ina ga to mu je gaba, muna ga kamar wata warware matsala ne.
Bai warware matsalan ba, wata matsalan ma ya samar.
In ka ce wannan warware matsala ne, ni ana ra'ayin san cewa warware matsala ba ne ba, saboda saɓanin ya kai marhalar kisar juna.
Sosai.
Kuma har yau ɗin nan wanda yake akan ra'ayin na A yana ga B abin kisa ne,
Jinin shi ya halatta.
kuma wanda yake akan ra'ayi na B shi ma yana ganin na A abin kisa ne. To a zo a fitar da wanne ne a cikin A da B ɗin nan wanda yake ba dole aka ce masa ya kuskure a fahimtarsa ba kenan an kafartar da shi kuma an ce masa kaza, a'a ba dole ba ne ba. Aƙalla a isa wannan marhalar cewa wannan fahimtar da yawa da yi ba daidai ba ce ba. A bisa ɗin nan niƙashi, a shimfiɗan niƙashi. Saboda ko ba komai in aka ce ya yi ijtihadi ya yi kuskure, tunda kai ma kana karɓan wannan.
Sosai.
Kana da ra'ayin da cewa dukansu mujtahidai ne, kuma ta kowanne halin su ma'ajurin ne, ana ba su lada.
Sun yi daidai ko sun yi kuskure.
In yawa in yi ijtihadi ya kuskure za a ba shi lada ɗaya, in yi ijtihadi ya yi daidai kuma za a ba shi lada biyu. Nafsin wannan ka'ida ɗin da ka ɗauka wa kanka ka ta asali ne daga cikin usulin mazhabarka. Wannan yana tabbatar mana ne na can ka dama wani lokacin hatta korewa hanyar tabbatarwa ce.
Tabbatarwa ce sosai.
Wani ya tabbatar cewa suna kuskure, ka tabbatar a cikin ijtihadin, a cikin fahimtar suna yin kuskure.
Tunda mujarradin samar da ita ka'idan yana nuna cewa akwai tsammanin kuskuren shi zo.
Sannan kuma kai da kake zaɓen A ko B, a nan wurin kayi tarjih ne. A ilmin usul ana cewa akwai hatta ma a ilmin al-aqliyat Wanda ɓangaren hankali kowa sani, in ka rinjaye wani abu guda biyu aka baka su ko guda nawa ma, in ma barkatai ne, ko biyu ko barkatai, ko biyu ko sama da biyu jam'i.
Mhm. Mhm.
In aka baka zaɓi sai ka zo ka zaɓi ɗaya, to hatman wannan zaɓen da ka yi akwai abin da ya sa ka rinjaya wannan akan wancan.
Jayar da wannan akan wannan. Sosai.
Wa illa a ɗabi'a ɗan adam baya rinjaya abu wanda ba shi da wannan rinjaye ɗin.
Sosai.
Ƙa'idar da suke cewa at-tarjuh bila murajjih qabih.
Na'am. Mhm.
Ka zo ka ce wannan yafi wancan, sai ce maka meye shi dalilin cewa wannan yafi wancan?
Mm, mm. Wannan ya fi wancan sosai.
Sai ka ce a kawai hakan. Sai ce maka to wannan a lissafin masu hankali wannan kayi wauta, qabihun ne wannan.
Gaskiya kuskure ne sosai. Ya kamata ya zama akwai wani dalili da mutum ya dogara da shi.
Akwai dalili, hatta ko da zauƙi ne,
Na'am. Ka ce ni sosai shi ne, na'am.
shi da ba shi da ƙa'ida ko shi ne sa zauƙi ba shi da ƙa'ida, sai koma yawa wajen zauƙin ka ne kai naka ne, naka ɗanɗanon ne haka.
Sai ya koma yamma shi mutumin ne. Na'am. Mhm.
Sai ka ce kai kilishi ya fi maka dambu.
Mm.
Wani kuma sai ce a shi gaskiya
Mm. Mm. Mm.
dambu ya fi masa ko tsire ya fi masa kilishi.
Kilishin. Mhm. Kaga yanzu abun ya koma ma abun nan ne zauki.
Yawa ya kuma zauƙi.
Mhm.
Sai a ce maka me yasa ka rinjaya wannan akan wancan?
Akan wannan.
Sai ce ni na fi jin daɗin wannan akan wancan.
Yawwa. Akan wannan.
Hadda aƙalla kana da murajjih,
Mhm.
kana da abin da ya sa ka rinjaya ka zaɓi wancan akan wannan. Hakan a nau'in abinci ko a nau'in tufafi, nau'in shiga.
Sosai. Mhm. Sosai.
Wanda ce ni wannan tamun, to me yasa ba za ka sa wancan ba?
Sosai.
A ni wancan mutumin ba tana kana nufin ba ta da kyau ne? A'a, a maganar ba ta da kyau ne.
Kawai sadiqa ce.
Yawwa, ni nawa zauƙin ne, wannan shigar ba ta min ba,
Na'am. Sosai.
kuma nan bayan da zan yi da kai.
Na'am.
Amma abin da yake ba zauƙi ba, abin da yake aiki ne yake rattabuwa a kansa, wujub ne da hurma.
Mhm. Sosai. Na'am.
Sai a ce ka rinjaye hurma, ni kuma sai in ce na rinjaye hilliya.
Mhm.
Sai wannan ai hurma da hilliya a ka'idar hankali naqidan ne.
Mhm. Mm.
Naqidan bi ma'ana masu kore juna ne.
Na'am. In dai har wannan ya zo to wannan bai da gurin zama.
Wannan zai tashi, in ko wancan ya zo wannan zai tashi.
Sosai. Sosai.
Su ne aka ce musu naqidain.
Na'am.
Ba sa zama a mahalli ɗaya kuma ba sa tashi duka biyun su bar mahalli ɗin.
Mhm. Su bar wurin. Dole ɗayan zai tsayawa.
Dole ɗaya zai zama.
Sosai.
Misalin su a Hausa akwai da babu akan abu ɗaya.
Na'am.
Ko ka ce wannan abun akwai shi,
Mhm. Ko dai ka ce babu shi.
ko ka ce babu shi, kuma kowanne ka faɗa ka kori kishiyar.
Sosai.
Saboda akwai da babu ba sa zama mahalli ɗaya, kuma ba sa tashi kan abu.
Mhm. Mhm.
Abun gashi akwai shi kuma ba a isa a ce mashi akwai ba, ba a isa a ce mashi babu ba. Wannan ba zai yiwu.
Sosai. Dole ɗayansu zai rattabuwa ne a kan shi sosai.
Madalla.
Mm.
To a ahkamin da muke da su a fahimtar magabata muna da irin wannan hukunce-hukuncen ne.
Sosai.
An ce wannan ahkamul khamsa din tsakanin su irin wannan tanaqud din ne.
Na'am.
Naqidain ne tsakanin hurma halacci da haramci da hurma da hilliya, tsakanin haramci da halasta, tsakanin makruhi da mustahabbi.
Mhm. Mhm. Sahabi sosai.
Wannan abin da yake tsakanin su duka wannan naqid din ne. In abu haramun ne to magana halal ta tashi da kanshi, in ko halal ne to magana haram ta tashi da har in makruhi ne kuwa to haga maganar istihbabi ta tashi da kansa, in ko mustahab ne to maganar karahiya ta tashi da kansa.
Sosai. Haramci ta tashi. Mm.
Shi kuma mubah daman baya cikin su.
Na'am.
Shi ma abin da ke mubah ba za a ce mashi makruh ba,
Ba za a ce na'am sosai. Kuma ba za a ce mai haramu ba.
kuma a ce mashi mustahab ba, saboda ba dalilin da ya nuna istihbab ɗinsa
Na'am. Sosan gaske.
wanda yake akwai tarjihin ka yi shi kenan, shi babu.
Mhm.
Wannan ahkamul khamsa din wannan ka'ida ce ta hankali tsakaninsu.
Na'am.
To ko a cikin fahimtar addini ta fiqh da akhlaq mu'amala, a faɗa min in akwai wasu ahkam ɗin guda banda wannan guda biyar ɗin,
Mhm. Mhm. Na'am.
babu.
Na'am.
Saboda haka in fahimtar ka ta tsaya akan cewa magabata me suka ɗauki wannan abu, me suka fahimta daga wajen manzon Allah, ba waki riwaya bata riske ka ba, sai ka ce hujjar ka kana so ka ga sahabbai me suka yi akai,
Mhm. Na'am. Mhm.
ko ba komai su ba maki su sun ji riwayar, Wasu sun ga manzon Allah din sallallahu alaihi wa alihi yana wannan mu'amalar, amma su a wannan su wannan riwaya bata riske su ba.
Sosai. Na'am.
Ba shi da da'awa din ba, riwaya bata riske su ba. Saboda haka yin wannan aikin wannan wanda ya zauna da manzon Allah din zai iya zama hujja.
Na'am.
Da ko ba akwai mutum da an san shi mutumin gari ne kuma musulmi ne kuma musuluncin sa ya inganci yadda suke cewa hasunat suhbatuhu wa hasuna islamuhu, kuma yana iqtida'i da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai a gan shi yana yin wannan amma ba a ji riwayar ba, to tabbas iya da dalilin da yasa yake yin ta.
Na'am. Sallallahu. Sosai.
Sai mu yi aiki da kaya. To amma kuma in zo na samu wani mu'asir ɗinsa wanda yake tare da shi zamanin su ɗaya, shekarun su ma kusan ɗaya suke, sai daga shi wannan ya ce haramun ne wannan mu'amala da wannan abun, shi kuma wancan ya ce a'a halas ne.
To kaga yanzu dole a koma ma bincike a gani.
A nan wurin abin da nake so in riska shine a hukuncin Allah babu ijtima'un naqidain.
Babu aslan.
Wannan ƙa'ida tukunna mu zaunar da ita. Allah baya cewa a daidai lokacin abu halal ne, halas ne in ji wasu hausar ko, kuma a daidai lokacin ya ce haramun ne.
Bayan.
Hukuncin Allah babu karo a cikinsa. Kamar yadda Qur'ani ke nuna inda wannan Qur'anin daga wajen wani ke ba Allah ba.
Walau kana min indi ghairi Allahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseera.
Fihi ikhtilaf. Allah ya nuna cewa dalilin cewa wannan abu ba ma daga wuri na yake ba, ba faɗi na ne ba, ba koyarwa ta ce ba, ba ta koyarwa ce ba, ba nawa umarnin ba ne ba, shine hatman tunda ai wannan abin da suke cewa in ka karanta aya zaka ga mantuk ɗinta, kuma zaka iya ɗauko mafhum ɗinta.
Sosai.
Mantuk ɗinta abin da ta furta ta faɗa. In ta ce dama ba sai ta ce hagu ba ai.
No, sosai.
Sai kuma daga cikin mafhum abin da zaka fahimta cewa tunda an ce dama ana nufin akasin
Hagu.
Allah ya ce dawo daga wurin wani yake ba ni ba, da tabbas za ku samu saɓani a cikinsa.
Na'am.
To ko tunda ko daga wurinsa yake shine ayi mafhum ɗin ko tun daga wurinsa yake to tabbas babu saɓani.
To babu saɓani a cikin shi.
Kuma ayoyi da yawa suka nuna irin wannan kace ba da zan in turo muku annabi saboda zai kira ku zuwa gare ni, kuma sai wannan annabi ya ce ku bauta min ni.
Bai.
Allah ce irin wannan ni bana zaɓen sa, wanda in bashi sako ya isar, yawwa, ya isar da akasin wannan sako din
Shi kuma ya zo ya canza. Kaga wancan ka'idan da kuka yi magana ta tabbata da
daga Alqur'ani. Ai saboda kada yau in kiyaye ka'ida din biyo ta kan Qur'ani sannan mu sauka ƙasa.
sosai. Eh, sai san gaske.
Kaga Qur'ani ya nuna cewa wannan abin bai taɓa yiwa ba. In kuma Allah ya ce bayan abu to bayan sa.
Sosai.
Inna Allah wani wurin ya amuru bil ihsan bil adli wal ihsan, wani kullum wani kusan shaka haka nan akasin sa kenan baya yiwa.
Bil adli wal ihsan.
Allah baya umarnin da zalunci da kuma mako rashin ihsani.
Na'am.
In ce yayi, in ce maka yawan to lalle wancan kuma ya hani ne.
Sosai.
Umarni da abu hani ne ga naqid ɗinsa, ba diddinsa muka ce ba, tunda akwai mace tsakanin didd da naqid.
Ne da nakidan shi. Na'am. Na'am.
A'a, naqid ɗinsa wanda yake kore shi.
Na'am.
In Allah ya umarni da abu to yayi hani ga wanda yake kore wannan abin zatinsa,
Na'am.
ba wai wanda yake karo da shi ba, kamar wuta, kamar ruwa da wuta ba, ba wannan ba ne ba. Wannan ka'ida din ustazu in muka zauna da ita, in muka zo kuma tunda ka'ida ce ta hankali kuma ka'ida ce ta dan adam gaba ɗaya
Na'am, gama garin mutane rayuwan yau da kullum a tabi'an mutum yana gane sosai.
akan ta ake. So saboda in muka zo sai mu samu aikin sahabi kuma an rawaito shi, kuma sai mu zo mu samu aikin Ahlul Baiti
Alaihim afdalu salatu wassalam.
alaihim afdalus salatu wassalam, shi ma kuma an rawaito shi.
Na'am.
A nan wurin ni fa ba ruwana da wani ra'ayinsa a nan a matsayin ɗan adam. A wajen tarjih wanne ya kamata in rinjaya tukuna?
Wanda kake da dalili a kan shi.
Na ɗaya kenan. Dalilan a kawo mun su tsakanin aikin sahabi da aikin Ahlul Bait daga sahaba ya ɗan, tunda shi ma sahabi ne Ahlul Bait ɗin ko su ma tunda sun zamna da manzon Allah ɗin, bayan su sahaba sa ne akwai daɗi da ƙari, su alayen gidansa ne.
Sosai. Na'am.
A nan wurin wanne za ka yi tarjih?
Dole da dalili za ka rage iyalan gidan shi ne.
Me dalilin da za ka yi tarjihin iyalan gidansa?
Tunda manzo Allah shi kanshi ya tabbatar cewa ga sunan su ya kamata a bi.
Masha Allah.
A muƙaddiman da kuka gabatar shekaran jiya ne ko jiya, kun ambata mana shi.
Yawwa. Yawwa. Su ya kamata a ƙaddamar a wajen biyayya da taklidi.
Sosai.
Wannan wata sabuwar da'awa ce.
Na'am.
Wata sabuwar da'awa ce. Kana da dalilin? Na ɗaya, dalilin farko, ko da ba a ce in bi su ba, dalilin farko su kaɗai aka zaɓa ka tsarkake.
Na'am.
Lufi ba an kuma risa Ahlul Bait
Wa yutahhirakum tathhira.
Wannan ɗaya. Fatima salamullah alaiha,
Salamullahi ala maulati.
inna Allah yarda
Biridaha.
wa yaqdabu liqadabiha. Mun ce wannan luzumin isma ne, wannan lazimin sa dole zaman ta ma'suma, illa zai samu akwai naqdul gharad. Bi ma'ana Allah zai ce ku yi dama, in kun yi hau kuma sai ce yayi.
Sosai.
To kaga ya saba magana sai cewa ku yi dama.
Na'am.
Tayyib. Kuma inna ahla baiti fikum ka safinatu nuh.
Na'am.
Man rakibaha man takhallafa anha la tataqaddamuhum.
Naja. Garaka. Fatahluku.
Na ɗaya. Wala tata'akharu anhum.
Na'am.
Haka nan fatadullu. La tu'allimuhum fa innahum a'lamu minkum.
Fa innahum a'lam.
Min alamat an-nifaq
Kiyayya da Imam Ali alaihi salam.
kurhu Ali. Daga alamar imani kuma hubbu Ali.
So ne.
To wannan aqdakum Ali. Bar wannan. Man kuntu maulahu
Fa haza alayya mawla.
maulahu. Allahumma wali man wala wa adi man ada wansur man nasarahu wakhdhul man khadhalahu wa adil al-haqqa haythu dar.
Man nasar.
Duwaye barkace, hatta akwai rawa take cewa in Ali ya faɗa to ku ji kawai. Don me yake cewa, ake cewa Ammar ya ce in ka ga mutane gaba ɗaya mutanen duniya sun ɗau hanya sun yi can, a gane, ka ga Ali shi kaɗai ya ɗau hanya, ya ce ka bi ta Ali,
Sun yi nan. Allah. Ita take da garanti.
ka bi ta Ali, saboda shi baya ɓatar da kai kuma baya shigar da kai halaka.
Na'am. Na'am. Allah.
Kuma wannan riwayoyin da muke faɗan su dukkan su a littattafan musulmi suke.
Na'am.
Tunda manzon Allah ya ce baya shigar ka halaka, baya ɓatar da kai, baya taɓa ɓatar da kai. Nan in na yi tarjihin wannan duka sahabbai ne, na ga Imam Ali ya yi fahimta, na ga wani daga cikin sahabbai shi ma irinsa, amma ya yi fahimta ta saba wa tashi. Ni a matsayina na riwayoyi da nake da su barkatai, ayoyi da nake da su barkatai, inna ma waliyukum Allah wa rasuluhu, ko baka wannan ta zaka a cikin ruku'i.
Na'am.
In na ga wannan kai tsaye zan yi tarjihin ijtihadin, in ka kira shi ijtihadi, zan yi ijtihadin Imam Ali, zan yi tarjihin ijtihadin sa ne.
Al-Imam Ali. Na'am.
To amma kuma a naku fahimta din, duk da kuna cewa ayi wannan, to ni in na zo na yi sai zama na kuskure, sai zama na kuskure. Don me sai ku ci ai ijma'in sahaba ya saba wannan ra'ayin nasa. Na'am, shi iya da wannan ra'ayin, ba mu ce maka ba shi da shi ba. Dalili kuma ga riwayoyi sun kawo ra'ayinsa, ya saba wannan ra'ayi din.
Na'am.
Amma ijma'un sahaba sabanin wannan ra'ayin nasa suka yi.
Na'am. Na'am.
Sun ji to a nan gurin ijma' din shine murajjih ɗinku? Taban za su ce maka na'am. Sun ji to ni kuma umarnin Alƙur'ani da umarnin riwayoyi su suka ce in yi tarjihinsa ko da shi kaɗai ne.
Na'am. Na'am.
Ni kuma umarnin manzo zan bi a nan wurin.
Sosai.
Ta aka yi gaskiya ta bi shi duk inda ya yi, ba shi yana bin gaskiya ne inda ta yi ba, ita kanta gaskiyar. Wa adiril haqq haythu dara Ali, ba adiril Ali ba haythu dara al haqq ba ne ba,
Tare da shi. La.
shine Ka'abar, shi ake wada wafin. Sai shi inda yi ne nan gaskiya take. Kuma yardar Fatima tunda tana daga cikin yardar Allah, to kawai ni yardar ta zan kalla.
Sosai.
Kuma abin da zan ƙi shine abin da ta masa fushi. Da yawa ne suka yi shi ko kaɗan ne suka yi shi.
Na'am. Kaman kana da dai wata ka'idan ka ta asali.
Eh, masha Allah.
Na'am.
Na gode Malam Mustapha.
Na'am.
Ni ka'ida ta wannan ita ce.
Na'am.
Za a iya zuwa a min niƙashi a kanta.
Mhm. Wanda in dai har kun iya tabbatar da wannan ka'ida ta za mu daren daƙam, to shikenan yanzu duk abin da za a yi a kanta ne.
Madalla. Yawa.
Na'am.
Saboda haka ni duk inda na gani in kuskure na fahimta, malam zo ka ci min gara, ba na ƙi, ni ba aslan ba ni da taurin kai, ba ni da ta'assubi.
Na'am. Na'am.
In wannan fahimtar ta kuskure ne, sai ka zo ka ce min kuskure ce kuma ga dalili amma.
Na'am.
Amma haka min dalilin irin na ijma wanda kuke kawowa da sun ce a'a, ni wannan dalilin bai zauna a wurina ba.
Wanda ko a wajensu ai ijma' mutaakhir ne, yana zawwa bayan
Wannan mutakallimunin ƙarshe ne suka kawo shi, a matsayin ƙa'ida.
suka kirkiro shi sosai. Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Wa illa tunda wasu ƙa'idodin da kuka kawo su ya zama sai suka ce da'ifai ne, sun ce dukkan su wannan sahabbai din kaman taurari suke.
Na'am.
Duk wanda ka bi ka tsira. Kaga in ka bi Abu Musa al-Ash'ari a ra'ayinsa ka tsira.
Na'am.
In ka bi ra'ayin Muawiya ka tsira. In ka bi ra'ayin Amir Mu'minin kuma sa ce a'a.
Mhm. To kaga malam abun tilka izan qismatun daiza
Tarjihun kenan bila yawa.
muraja.
Wa huwa qabihun muka ce aqlan aqlan qabihun ne.
So. Mhm.
So idan tarjihin ba a matsayin ba wannan ijma' din yake ba, ba a yawa yake ba. Na'am, akwai wurin da za a ce ijma' iya da nasa nauyi din, amma ba a wurin naqidin ba,
Mhm. Mhm.
ba abin da yake naqid ba,
Na'am.
ba kuma abin da yake da adilla wasu daban ba.
Na'am.
Adillar tahara, adillar isma, adillar Ahlul Baiti, adillar umarni qarara a Ghadir Khum.
Sosai.
Man kuntu maula fa hadha Ali maula.
Sosai.
Ko ba haka ba?
Mhm.
Inna ahla baiti fikum kasafinatu
Na'am.
inni tarikum fikum athqalan ko athqalain kitab Allah wa itrati ahla baiti ma in tamassaktum bihima su biyun.
Na'am. Na'am. Lan tadillu.
Ba a ce littafi da fahimtar wasu ba.
Na'am.
Ni ana fahimtar ba a ce littafi ba da fahimtar wanda suka zama da lokacin wannan littafin ba. Ce aka yi littafin da Ahlul Bait,
Na'am.
kuma ce aka yi sharaɗin wannan muƙarana su zama su biyu suna sharaɗin tsira.
Na'am. Sai sun
Ma an tamassaktum bihima su biyu musanna.
ba ɗaya za ka ɗauka ka bar ɗaya ba.
Yawwa.
Na'am.
Lan tadillu min ba'di abada.
Mhm.
A wata riwaya kuma laqad nabba'ani al-alim al-khabir annahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd.
Tarka. Allah Allah.
Da Ahlul Bait al-Qur'ani ba sa rabuwa sai sun hasa same ni a haudin al-Kausar.
Mhm.
Wannan rashin cewa ba sa rabuwa, malamanmu da yawa sun fahimci isma ne a nan wurin.
Mhm.
In an ce Qur'ani ba rabuwa da Ahlul Bait, Ahlul Bait ba sa rabuwa da al-Qur'ani, kenan Ahlul Bait ma'sumi ne.
Sosai.
Tunda ko a maulidi da aka samu yayi hatta mutum da tunda Ibn Adam khata'un ne.
Mhm.
Ko a maulidi ɗaya yayi sabo, ko a maulidi ɗaya, ko a wuri ɗaya, to ya rabu da Qur'ani.
To ya rabu da Ƙur'ani. Sosai.
In ko ya rabu da Qur'ani, to wal iyaz billah a nan wannan hadisin baka da na amta da nauyi, amma ba dole ka faɗi haka.
Sosai.
Ko ka ce wanda ya faɗe shi bai faɗe shi daidai ba, wal iyaz billah.
Na'am.
Ko kuma wanda aka, ko kuma wahayin da aka masa, tunda la yantiqu anil hawa, shi kansa wanda ya wahayin a nan wurin ya saba maganarsa.
Na'am. Sosai. Wanda kuma hashahu subhanahu wa ta'ala.
Mun ce lokana min indillahi min indi ghairi lawajadu lokana min ghairi indillah lawajadu fihi ikhtilafan kathira.
Lawajid fi na'am. Walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseera.
Walau kana min wannan shi kuma manzo an ce la yantiqu in huwa,
Na'am. Anil hawa illa wahyu yuha.
to da in daga bakin sai kenan ba za a sabu
Sabani ba salam. To kagan
mauridi ɗaya kaɗai, tunda ita dama ita mujaba kulliya naqid ɗinta wanda ke kore ta, in kai hukunci wannan na gama gari, abin da yake kore shi a zo a sa a masa koda a mahalli ɗaya ne.
da a mm. Mhm. Na'am.
Ce da aka ce naqidul mujiba kulliya, aka ce Saliba juz'iyya ɗaya ɗaya.
Mm. To insha Allah.
An ce wannan haramun ne, sai aka samu wani aka ce wannan baya ciki, to wannan haramun inda kai na gama gari ta tashi.
Mm.
Duka wannan nau'in haramun ne banda wannan, banda wannan da kai ko da ɗaya ne, to wannan kulliya ɗin da kai ba ta yi ba,
Na'am. Ba ta cika ba.
ta tashi.
In haramat.
Yawa shi kenan, an haramat kenan, shi kenan ta tashi.
In haramat alƙa'ida sosai.
Yawa. So a nan wurin an ce su ba sa saɓawa Alƙur'ani, ba sa rabuwa da shi, ba sa rabuwa da shi.
Kuma ba sa rabuwa da shi.
To a nan wurin wannan shine fahimtar mu, shi yasa muke kawo wannan riwayoyin. Sai mu zo mu samu a ga su ga yanda suka fahimci abun, kuma ga ra'ayinsu akai.
Na'am. Kaga dole zai zamanto ra'ayinsu ne a zan ƙaddamawa.
Aha, kuma ga ra'ayin wancan.
Sosai akar makalla gashi kun ɗauko muƙaddima kuma lokacin tafiya hutu yayi, in muka dawo insha Allah.
Insha
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar insha Allah. Kamar da aka saba, za mu je hutu wanda in muka dawo malam zai ɗora bahasin daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allahu, masu kallon mu barkanmu da dawowa. To akar makalla, kuna mana wannan muƙaddiman sai zamanto muka je hutu. Bismillah ku.
Allah. Insha Allah. So muqaddimar da ina ga zuwa yanzu ta fita.
Sosai.
A aikin Allah babu ijtima'un naqidain, babu yi umarni da korewa a daidai lokaci din yawa a cikin umarninsa, cikin koyawarsa, a cikin ahkamin addini, hatta cikin ahkam itibariya ne dukansu.
Ba cin karo da juna a cikin umarnin Allah sosai.
Shi kansu hukum din, kai sallar magriba uku, kai sallar asuba biyu, wannan Allah ne ya san dalili da sababi.
Sosai.
Mu kawai umarni aka mana muna bi.
Sosai.
Zaka babu wanda suke cewa illiya sababiya, ba sababi zahiri kamar wuta da kunarta nan wurin.
Na'am.
To amma hatta wannan ahkam itibariya din muka ce wannan hukunci din na naqid din ya tsakanin su ma akwai tsakanin hurma da hilliya, tsakanin istihbab da karaha.
Sosai.
So a cikin ahkam ma babu. To hakan nan a cikin koyi da aiki har ila babu saɓani.
Na'am.
Illa iyaka abinda ake kawo a matsayin an nuna cewa kamar naqid ne, kamar saɓani ne, shine bambancin fahimta. Bambancin fahimta ko ba saɓani ba ne ba.
Ba saɓani.
Ɗaya ne fahimtarsa ta kai mahalli, shi kuma ɗayan bata kai ba.
Na'am. Amma asalin abun yana nan yanda yake shi.
Amma asalin maudu'in ɗaya ne, hukuncin ɗaya ne.
Sosai.
Wannan mai gajeren fahimta ga irin fahimtar da ya ba iya nufin dan yayi gajeren fahimta ba ana a addini ana tashihin a fahimtarsa ba ne ba. A ana cewa iya ƙoƙarinsa ne. Kuma shi akwai wata ƙa'ida addini ana cewa wata ƙa'ida ta tasamu. Addini ya ginu akan wannan tasamu din ne, wato sauƙaƙawa,
Na'am.
sauƙaƙawa, tausayawa.
Sosai.
Saboda haka wanda suka gaza, da su ta gaza, Allah yana musu uzuri ne, ba yana tashihin abin da suka yi ba ne ba.
Uzuri ne za a musu. Na'am.
Inda ake kawo al-mustad'afin,
Na'am.
Allah sai ya ce wannan min al-wildan, kasan a cikin aya da ya ce aka kawo mustad'afin din wannan.
Maganan yaƙi, alam takun ardallahi wasi'atan fatuhajiru fiha.
Yawa, yawa. Fatuhajiru fiha kaza kaza kaza.
To kagan waɗanda aka zarga ba waɗanda suke illal mustada'afina min na'am wal wildani.
Aha. Min ar-rijali wan nisa wal wildan alladhina la yastati'una aw la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila.
Na'am. Wala yahtaduna sabila. Na'am.
Wannan sai Allah ya musu uzuri sai ce ku yi jihadi don ni, hatta don wa'annan, hatta don wa'annan mustad'afin din.
Sosai.
Aka ce daga irin cikin irin wawayen al'umma wanda masu ƙaramin ƙwaƙwalwa, wanda ba su da wasu, akwai su irin muna ganin su irin su Mongoliya ɗin nan da sauransu haka.
Sosai.
Sai to irin wa'annan ko kuma tsoffi wanda ba a yi karatu ba, ba a yi komai ba, ce wa'annan duka mustad'afi ne.
Na'am.
Ko da ka bar shi ba zai iya wata dabara ba, la yastati'una hilatan, ba shi wata dabara da zai iya yi.
Da zai iya ya tserar da kanshi.
Sai da a fiƙan muna ce masa qasir, wanda baya iyawa. Amma wanda yake murɗiya muna ce masa muqassir, ba zai iya fahimta ba ne ba, zai iya, amma kawai ganda ko sabo ko kawai ta'assubi baya son ya bar abin gadansa.
Na'am. Shi ne ya yi. Na'am.
Wannan ya iya da wayo. A cikin riwayoyinmu da yawan gaske, hatta Imam Ja'far Sadiq yake cewa wala karama, ya ce duk mutumin da a kasuwa zai iya yin kasuwanci kuma ba za a iya yaudararsa ba, kuma iya da wayan da zai ribanci, zai ci riba a kasuwancinsa, kuma iya da wayan da ba za a iya masa 419 ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya ce fa wannan ba shine mustad'af ba.
Na'am.
Wannan ba shine qasir ba.
Na'am.
Ya ce wannan wallahi Allah zai masa hisabi wala karama. Ba wani mutunci a nan wurin. Tunda iya da wayo a kasuwa.
Tunda ya san yadda zai iya yi.
Yawwa, ya san da zai yi kasuwanci, ya yi wayo a kasuwanci yadda kuma ba za a yaudare shi ba.
Ya zo ya yi zaune.
Iya da wannan wayan, ya ce to wallahi wala karama a wurin Allah, wannan ba muqassiri ba qasir ba ne ba.
Na'am.
Ba gajiyayye ba ne ba wannan. A wurin lissafi na addini Allah lissafi zai masa. Ba wani ya ce bai yi karatu ba, ya ce an yi wallahi ba fanni na ne, ban san wannan fanni ba, ni ga abin da na gada, ni ban iya zuwa ni karatu ba, ce Allah wannan ba zai masa uzuri ba. Wala karama.
Mhm.
Mun Jafar Sadiq ce wala karama. Wallahi sabi za masa. Kai da ce ya bata lokacinsa a kasuwa, ba ruwan Allah da kasuwarsa. Sai masa hisabi akan addini. Me yasa baka tsaya ka nema ba? Tunda kana da wayan kasuwanci baka da wayan addini, wannan ba zai yi ba.
Lokacin sosai ba ka na addini sosai.
Wanda san ba zai zan karɓa ba. Amma wanda yake akwai wanda shi gashin har ana zolaya sa a irin a cikin jama'a haka.
Sosai.
Wani kaza kaza ya haka za a yi a can tsayar dariya. Kuma shi iya fahimtarsa, shi duk yanda za a yi shi iya fahimtarsa kenan. Ya ce ita wannan Allah zai masa uzuri.
Na'am.
In ya tashi ya ce wallahi ina wajadna aba'ana. In suka ce ina wajadna aba'ana, kai wannan ƙasar din za a fitar daga cikinsu.
Tunda shi ba wani dalili da ya zo mai kuma bai da wata hanyar da sosai.
Ya wuce masa wannan sai wannan kawai. Shi wallahi gani ana yi, shi ma sai ya yi.
Mhm.
Sai a gan shi a kasuwa iya da wayo, ya ba shi da wayo, wani cire shi. Shi ne za a ga rahamar Allah abin mamaki a tashin kiyama. Irin wannan cire su za a yi.
Mm.
Ina wajen na sadatana wa kubara ana.
Fa adallu.
Inna sadatana wa kubara ne ko?
Mm.
Dalluna sawa sabil.
Wa adalluna sabil.
Duk ba ruwansa shi wannan fitar da shi za a yi.
Mm. Shine suke ce malana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrar.
Ko da ke wannan sa nufin wanda suke ganin su kamar yanzu ana ganin kaɗan shi a ɓatacce ne.
Mm.
Su kuma su ne tsararru.
Mhm, mhm. Su kuma suna ganin cewa su ne sama. Mhm.
To irin wannan ne da za a nema su ce mu akwai wasu da wasu rafidai, wasu ƴan kaza.
Mhm. Mhm. Eh, sosai.
Da mun ɗauka ɓatattu ne, ya ina suke.
Eh.
Amma wannan musu da shi lissafinsa daban yake a wurin Allah.
Na'am.
Tunda Allah ya kawo a cikin akwai riwaya da ke cewa Allah yana wa mutane hisabi gurgudan hankalinsu ne. Allah yuhasibu an-nas ala qadri uqulihim.
Aqul.
Kaga ko da suna cikin wannan tawagar ina kunna nakhudu ma al-kha'idin, ko da ke wancan masu wasa ne.
Mm, mm, mm.
Ko a cikin wanda suke taklidin iyaye da kakanni ne, ko suna cikin menene gado ko haka suka samu suna yi, dukkan wannan za a fitar da su.
Mhm.
Ina yake cewa am Jafar yake sa da yake cewa kada ku yi mamaki kaga irin wa'annan musadafin din suna gaban ku a aljanna.
To.
Za su shiga aljanna kafin ku, ku wanda kuke bin gaskiya, wanda kuka san gaskiya din, wanda kuka san Ahlul Bait, wanda kuka san safiyatu najat din komi. Yace Allah aka tambaye shi akan irin wannan mutane din, tsoffin wannan al'umma din ta sauran mazhabobi, ya ce wannan kada kai mamaki za ku samu wasu suna gaban ku a cikin aljanna.
Wanda da gaske waɗansunsu da gaskiyan za ta so musu, da abubuwan za su bayyana gare su, da kuma sun karɓe shi.
Wannan wanda aka dakule aka boyewa. A'a, ina cewa musu dafin da wanda su ko da an nuna musu gaskiya ba su iya fayyace ta ba.
Na'am.
Ana nufin irin wannan ne saboda a kiyama ce aka irin wannan su ne hisabin su yake da sauƙi.
Mhm.
Saboda ba gardama, ba murɗiya, ba hadafi, ba wani bin duniya, ba sayar da cin kasuwa da addini, duk wannan ba su da shi. Kasuwanci da addini ba su da shi ba. Mutane ne kawai sun yi rayuwarsu dai normal, kuma gurgudan dai ya ba sa zalunci mai yawa, kuma Allah bai ba su wani mulki da ya su wani katon zalunci, bai ba su wani sani ba da su batar da mutane da yawa a kansa ba.
Mhm. Na'am.
Su muƙallida ne kawai. Abin da ake yi suka ana yi su ma ne kaman kurma. Ya kuya dungura kuma tashi, shi ma ya dinga ta dungura ya tashi, me kuke faɗi bai sani ba. Amma dai yana sallah irin ku.
Bawan Allah. Mhm.
Haka ya tashi kuna yi. Sai fahimta cewa shi ma kamata ya haka.
Na'am.
Amma bai taɓa jin ba wani Fatiha ba ko shahada ko shi dai, amma dai zai yi abin da kuke. Aka ce irin wannan da farko su ake hisabi. A kakkaɓe su da wuri-wuri sai a tura.
Mm. Su je su huta. Bayan Allah.
Ba su faru su.
Sosai.
Ka gane? Amma wanda yake da sani da wanda yake da wayo,
Mhm.
ba kawai yana da sani ba, in yana da wayo kadai, tunda riwayar kasuwa ta bayyana cewa wayo ne.
Mhm.
In yana da sani yana da wayo, to wallahi tsaye da hidayi. Sai an masa lissafi ɗai-ɗai. Nan me yasa ka ce haka? Nan dan me kai haka? Nan me yasa ka gabatar da san ranka akan gaskiya? Me yasa ka ga abin kuma kai ka murɗe?
Me yasa ka cije a nan? Me yasa ka yi kan? Ka san wannan faɗin da kai mutum nawa ya shiga wuta saboda shi?
Na'am.
To Ahmad Ruwayar cewa irin wannan ma wajen Imam Jafar Sadiq za a kai su. Ba ta lokaci ake akan su.
Na'am.
Duk wa'annan miskinan a gaba su tafi. Shi wannan yana ya tsaye ana yi.
Saboda ya karanci falsafa, ya karanci mantiq, ya san ka'idodi, ya san sugura da kubra.
Ya karanci komi. Hakan nan masu arziki, masu kuɗi da yawa. Su ma wannan ina ya shiga, wannan ina ya fito, wacce ya wanda ya fito, ya aka wacce ya fita, su ma tsaya nan.
Sosai. Ya aka wannan ya shigo, ya
Saboda haka da malamai da masu kuɗi da je da masu mulki, wannan da fir'aunoni, wannan duk kowa an zaɓa ta lokaci.
da masu mulki.
Ɗai ɗaya za a yi.
Ya Allah.
Amma haga wannan musadafin ɗin, so da an kakkaɓe, an kakkaɓe, shikenan ya gaba kai. An kakkaɓe, an kakkaɓe. Na'am, darajar su aljanna ba kamar wa'ancan take ba, amma dai su dai za su fara shiga. Shi za ku same su a gaban ku ne, za su riga ku. Saboda su khafifi al-ma'una ne, ba su da wata ma'una da yawa. A duniya ba wasu shugabanni ba ne, balantana shugabancin su ya zalunci mutane da yawa. Kwanan shi shugaban in ya zalunci yakan shafi mutane al'umma su ne gaba ɗaya.
Sosai.
Shi kuma miskinin ɗan kasuwan shi yana ga yawa ya zalunci 1 2 3, ya yi wa 1 2 3 4 1 9, ya yi algushin sa, ya ɗan samu wasu ƴan kubbansa ya ji gaba.
Sosai.
Protocol wannan za a masa lissafi. Shi kenan sai a gama. So shi ne nake cewa a nan wurin naqidan ba za su yi ba shafin da muka yi.
Na'am.
Kuma tarjih bila murajjih ha'ilau hatta abin sahaba din wannan ma ba zai yi ba mu ana ra'ayin akalla. Kamar uzuri a wannan mu ba zai yi ba.
Na'am.
Mu tarjihin da muka yi ba ɓoyewa muke yi ba, ƙarara mu tarjihin ra'ayin Ahlul Bait muka yi.
Na'am.
Don muka tarjihin saboda da ayoyi da riwayoyi sun nuna ra'ayinsu shine akan gaba.
Na'am. Tabbas.
Hatta mu fahimtar da muka musu ma limamai a cikinsu ma'asumai ne.
Na'am.
Saboda yanayin la yaftariqan din da suka nuna, yanayin cewa inna Allah yarda li ridaha wa yaghdabu li ghadabiha, ita Fatima salamullah alaiha.
Na'am. Salam.
Wa'annan
Mhm.
wannan makaman nasu cewa kada ku ci gaba da kada ku sha gaban su, ku bi su a baya, in suka faɗi ku ɗauka.
Mhm.
Su ne aka bari cewa lamunci na wannan addini ɗin, su ne la'adar wannan addini.
Na'am.
Riko da su shine tsira,
Mhm.
riko da su kuma shine rashin bata. Kuma Fatima salamullahi alaiha ta faɗi wannan a Fadakiya, a khutbata ta Fadakiya a cikin masallacin Madina a lokacin da aka yi bai'a ta farko ɗinta ta khalifan farko.
Na'am.
A cikin khutba Fadakiya kowa jiya kanta ta ce mu yanda Allah ya yi mu, Allah ya yi mu ne nizamul lil milla, bin mu, biyayyan mu, bin mu, ɗaukan magana daga gurin mu, mana da'a, wannan shine zai sa al'umma ba ta samu rarraba ba.
Sosai.
Shine nazmin wannan al'umma din, shine wannan igiyar da take ɗauke da wannan 'ya'yan carbi din, ita ce ismar wannan al'umma din.
Na'am.
Biyayyar mu, Allah ya sa da'ar mu ita ce kiyaye rashin rarrabar wannan al'umma din.
Na'am.
Kenan ga rashin da'a da aka musu shi ya kawo
Wannan barkan.
wannan ƙa'idar. Insha Allah mu akwai wanda yake da ra'ayi sabanin wannan ko kuma yake ganin bata yi ba, zai iya ta hanya daban-daban zai iya ce mana a fahimta kuskure ne kuma ga dalili.
Na'am, sosai.
Sai mu ci gaba da kawo riwayoyin da suka kawo waƙiya, tunda har yanzu muna ƙoƙarin tabbatar da waƙiya ne.
Tabbatar da
Amma kullum za mu kawo ƙa'idar cewa in muka tabbatar da wannan basin meye natija,
Mhm.
meye fa'ida.
Sosai.
Tabbatar cewa wannan khilaf din, ai wanda ce ai mun ba mu ce wannan bai faru ba,
Na'am.
ya faru, amma muna cewa magabata sun ce kada a yi magana akai ne kawai. Sai mu ce wannan kai mai dan sauƙi sauƙi ne.
To.
Wani ka saboda irin wannan ra'ayin na cewa kada a yi magana akai, shi aslan ya ɗauka abin bai faru ba ne, shi bai taɓa ji ba.
Sosai.
Kuma yau ya ga wasu mutane suna da wani ra'ayi ya ɗauke su gaba ɗayansu wasu hauragiya ne.
Batattu sosai.
Ba haka ba, saboda shi bai taɓa jin wannan abin da ka ta faɗa.
Sosai.
Da ya taɓa ji da zan ce ai wannan masu ra'ayin ɓangare kaza ne a tarihi.
Mhm.
Aƙalla haga ka ɗan sa ya ɗan samu kusanci, ya san cewa wa'annan abun su ba ƙago shi suka yi daga babu ba, ba ƙirƙiro shi suka yi ba kawai. Ya san akwai sanar tarihi da suka dogara da shi.
Akwai wani dalili sosan gaske.
To haga aƙalla ya san shi daga tarihin yake, Kuma ya san kai ma da ka sa'a masa daga tarihin kake.
Sosai.
Dukan ku yan gida ɗaya ne, ba daga daji ku taho ba.
Tabbas.
Su sun a'a, su kawai abin da aka koya musu, duk wanda yake ya sa'a musu, ya saba wa ra'ayin malaman su, to kawai abinsa kirkiro shi yayi. Kuma zan kawo hujja akan wannan. Zan kawo hujja akan wannan. To mun kawo riwaya ta Ibn Kasir.
Na'am.
Mun yi magana akan Ibn Kasir da abin da aka faɗa akan Ibn Kathir. Ko ba ka ba? Mun wuce wannan ɓangare din. Mun zo shi kan Baladari, shi ma da irin ra'ayinsa.
Na'am.
Mun zo kan Ibn Qutayba a cikin littafinsa al-Imam wa Siyasa, shi mun faɗi.
Na'am.
Bayan Ibn Qutayba na muka kawo Tabari. Muka faɗi abin da aka faɗa akan Tabari da sauransu, da ya kawo shi ma riwayar wannan waƙi'a din ta ƙona gidan Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Shi Tabari kenan, tunda shi Tabari ga sake maimaita Tabari saboda mutane da yawa sun san Tabari, in ba su san sauran ba, in ba su duba sauran.
Sosai.
Shi Tabari ya fi shahara, kowa wanda an ce kowa wanda ya zo daga bayansa daga wurin sa ya ɗauka abin da ya shafi tarihi.
Ya fi ya ya karɓa sosai.
حدثنا ابن خميد قال حدثنا جرير عن مغيرة عن زياد بن كليب قال أتى عمر بن الخطاب منزل علي وفيه طلحة والزبير ورجال من المهاجرين.
Na'am.
رجال من المهاجرين daga cikin muhajirai ma cikin gida ba ambaci sunayensu ba.
Na'am.
فقال والله لأحرقن عليكم أو لتخرجن إلى البيعة. فخرج عليه الزبير مسلطا بالسيف فعثر فسقط السيف من يده فوثبوا عليه فأخذوه.
Na'am.
Wasu daga cikin muhajirin, haka Zubair daga cikin muhajirin yake.
Sosai.
Ya cikin gida din. Yazo ci zan kona gidan in ba ku fito ba kaza kaza. Zubair ya fito da takobinsa sai ya athara.
Eh, zan tuɓe.
Tuntuɓe ya faɗi. Sai suka zo suka danne suka ƙwace takobin daga hannun, suka ɗauke suka tafi da shi. To wannan ruwayar Bukhari, muka ce Bukhari wannan kai Tabari wanda kowa ɗauka daga wurinsa. Sai Tabari ga magana da masu malaman jarh ta'dil suka yi magana akan sa, wannan ba masu mai tikrar ɗinsa. Riwayar da ya kawo ma akwai a cikinta Ibn Hamid. Ibn Hamid akwai magana da yawa a kansa, shi ma da an yi tawsiq ɗinsa. Misali da yawa da akwai Jarir ibn Abdul Hamid ɗin, shi ma an yi tawsiq ɗinsa. Akwai Al-Mughira bin Maqsam ad-Dabbi, shi ma an ce shi ma ba wani laifi a kansa. Tunda qala al-Ajli al-Mughira thiqatun faqih al-hadith, wa qala an-Nisa'i thiqatun. Idan wannan dukan su an yi, akwai Ziyad ibn Kulayb, shi ma Zahabi yayi tawsiq ɗinsa. Dukan ruwa ɗin da suke cikinta Ibn Abdurrabbu, to za mu zo cikin littafin Ibn Abdurrabbu a cikin littafin sunan al-Aqdul Farid.
Na'am.
Shi wannan yayi wafati ne a shekara ta 463.
Na'am.
To a ƙarni na biyar.
Na biyar kenan. Na'am.
Tsakiyar sama ya wuce na biyar ɗin, tsakiyar sama ya wuce.
Na'am.
Shi ma ya kawo wannan, ya yi wuce mun dan makanta, ya yi fasli guda mai suna Saqifatu Bani Sa'ida.
Na'am.
A ƙurwanin, a ƙasan unwanin yadda muka faɗa, alladhina takhallafu an bai'ati Abi Bakr.
Na'am.
Ali wal Abbas wal Zubair wa Sa'ad bin Ubada, ya kawo su da wanda suke zuwa gidan Fatima da kuma wanda ma ba sa gidan ita Sayyida din ba.
Na'am. Masu na'am.
Akwai wanda sakin bai'a sukan tafi gidanta suna shawartar ya za su yi, me za su yi. Akwai wanda shi kamar irin Sa'ad bin Ubada aslan bai zo gidanta ba. Ibn Abbas ma ana ganin kawan bai zo gidan ba.
Na'am.
Amma Az-Zubair shi ya zo. Shi ma ya kawo wannan, shi ya kawo duk wanda ba su yi bai'a ne ba, ba kawai wanda suka je gidanta ba. Ya kawo duk wanda ba su yi bai'a ba daga cikin su wanda suke ta zuwa gidanta suna fakewa da gidanta.
Na'am.
Shi wannan Al-Aqdul Farid, shi Ibn Abdurrabbu abin da ya kawo kenan. Kuma shi kasan mai rubuta littafin tarihi ne, shi mu'arrikh ne.
Sosai.
Shi Ibn Abdurrabbu Al-Aqdul Farid shi mu'arrikh ne. Sai ke cewa hadha an-nass min hadha al-mu'arrikh al-kabir aqwa shahid ala anna al-khalifa qad rama ihraq al-bab والدار بقيت أخذ البيعة من علي ومن لازم بيته وما قيمة بيعته عندما كذا كده تؤخذ عنوة ما فائدة البيعة ده ɗauke ta da ƙarfi.
Na'am.
Ibn Abdul Barr a cikin Isti'ab shi ma akwai ruwa da rawa Abu Amru Yusuf bin Abdullah bin Muhammad bin Abdul Barr mai littafin kenan fi kitabihi Al-Qayyim Al-Isti'ab fi Ma'rifat al-Ashab, tunda shi so yake ma littafin sunansa Irin kamar ƙure jaka wurin sanin sahabbai.
Na'am. Na'am. Na'am.
So ke kamar so ke duka ya kidaye gaba ɗaya sahabbai, su waye sahabbai ya gaba ɗayan su ya kawo su, duk wannan da aka ce sahabi ne ya kawo sunansa.
Sahaban ya faɗi, na'am.
Tunda ce al-isti'ab, so ke yi isti'abin su gaba ɗayan su fi ma'rifat al-ashab.
Sosai.
Ya ka cikin wannan sanadi din: حدثنا محمد بن أحمد حدثنا محمد بن أيوب حدثنا أحمد بن عمرو البزاز حدثنا أحمد بن يحيى حدثنا محمد بن نسير حدثنا عبد الله بن عمر عن زيد بن أسلم عن أبيه أن عليا والزبير كانا حين بويع على أبي بكر يدخلان على فاطمة فيشاورانها.
Na'am.
Shiga wurin ta sannan neman shawararta.
Mhm.
ويتراجعان musuna ja da baya fi amrihim akan cewa su je su yi bai'a, sun ki zuwa. فبلغ ذلك عمر فدخل عليها عمر فقال: يا بنت رسول الله، ما كان من الخلق أحد أحب إلينا من أبيك، وما أحد أحب إلينا بعده منك.
Na'am.
ولقد بلغني أن هؤلاء النفر يدخلون عليك، ولئن بلغني لأفعلن ولا أفعلن. Muka ce wannan la'af'alanna la'af'alanna ana an ɓoye cewa me ya faɗa, amma ce wancan riwayoyin sun nuna mana abin da ya faɗa.
Me ya na cewa Mhm,
Thumma kharaja waja'aha waja'uha, bayan ya fita suka zo mata. Fa qalat lahum inna Umar qad ja'ani wa halafa la in udtum la yaf'alanna. Nan ma ya suka ɓoye abin da ya ce zai faɗa, ya ce zai aikata, zai aiwata.
mhm, mhm.
Wannan a cikin al-isti'ab. A nan wurin, na'am, shi Amru lam yanqul nass kalam Umar bin al-Khattab, wa innama iktafa bi qawlihi la af'alanna wa la af'alanna, wa qad taqaddama nass kalamihi fi nusus al-akharin ka Ibn Abi Shayba wal Baladhuri wa Tabari.
Na'am.
Na'am, shi nan wurin Aba Amr bai faɗi abin da shi Khalifa Umar ya faɗa ba, amma dai tunda mun samu wannan magana a cikin abin da shi Baladhuri ya kawo ko kuma abin da shi Tabari ma ya kawo, hatta abin da Tabari ya kawo.
Sosai. Mhm.
Yake cewa la'alla dhuruf lam tasnah lahu bit tasrih, amma ke shi zurufin da yake cikin su ne ba su ba shi dama ya faɗi me Umar ya faɗa.
Mm. Ba su ba shi dama. Me yake. Mhm, mhm.
Ibn Abi al-Hadid shi ma a cikin Nahj al-Balagha, haka ka tartibin littattafan a washe, wanda ya fi mausuqiya, wanda aka fi karɓa, kuma wanda ya fi tsufa a zamani.
Na'am. Na'am. Sosai. Sosai.
Haka tartibin littafin, haka aka yi tartibin littafin a wannan bahasi din.
Mm.
Kowane littafi za ka gan shi ya fi siƙa kuma ya fi tsufa yawa da wannan ahdas din.
Na'am. Ya fi kusa da nasi. Mhm, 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 mhm.
Kuma na baya za ga kamar dan me ya ce wannan ba mamakin zamanin da yake a cikin ya bashi dama da ya faɗi abin da Umar ya faɗa ba. Haka kenan a nas ne, a zamani ne mutaakhir.
Sosai. Mutaakhir ne.
Ba maki a lokacin Banu Abbas ne.
Sosai.
Saboda haka tunda haka ne ma a lokacin su ne ma.
Mhm.
To ga wannan sai yake cewa to shi Ibn Abdul Hadid ga ya fi su mutaqaddim ne sosai akan su wancan mutaakhirin ne, kuma mu'tazili ne, kowa ya sani, mai sharhin Nahj al-Balagha.
Sosai. Na'am.
Naqala gashi al-Madaini al-Mu'tazili عن كتاب السقيفة لأحمد بن عبد العزيز الجوهري أنه قال: لما بويع لأبي بكر كان الزبير والمقداد، الزبير ده مقداد، يختلفان في جماعة من الناس إلى علي.
Na'am.
Da su da shi da wasu, kowa sai dan kawo suna ɗaya biyu, shauran sai ya bar su.
Na'am, ya ƙara akan waɗanda wasu suka faɗa.
Yawa, sai ya bar shauran, wajen sai kawo shi ma ɗaya biyu, sai ya bar shauran shi da wasu daga cikin mutane.
Sosai. Mhm, mhm. Sosai.
To a nan gurin kaga mun samu Zubair dama an kawo shi, amma nan an kawo Miqdad.
Na'am, wanda can a ruwayoyin da suka gabata ba sunan shi.
Baya cikin sa.
Na'am.
في جماعة من الناس إلى علي وهو في بيت فاطمة فيتشاورون ويتراجعون أمرهم.
Na'am.
فخرج عمر حتى دخل على فاطمة عليها السلام وقال: يا بنت رسول الله، ما من أحد من الخلق أحب إلينا من أبيك، وما من أحد أحب إلينا. قلت بعد أبيك ما ذاك بمانعي أن إن اجتمع هؤلاء النفر عندك أن آمر بتحريق البيت عليهم.
Na'am.
نفس الرواية بدولهم تترجمة تبع. فلما خرج عمر جاءوها فقالت: تعلمون أن عمر جاءني وحلف لي بالله إن عدتم ليحرقن عليكم البيت. أو أن لأفعلن لأفعلن إن أنا قلت ساكي فتوى zai ƙona gidan da ni da kuɗin a cikin gida din.
Sosai.
La yamdiyanna lima halafa lahu, kuma zai wallahi zai iya aiwatawa, zai aiwata abin da ya rantsuwa a kansa. Wannan a cikin sharhul Nahjul Balagha kenan. Abul Fida wal Mukhtasar fi akhbar al Bashar shi ma ya kawo wannan riwaya din.
Mhm.
Allafa Isma'il bin Ali al-Ma'ruf bi Abil Fida al-mutawaffa 700, haga daga 500 mun sake tafiya 700, wato an ana tafiya shekaru suna ana karawa, suna yin sama kenan.
Na'am. Gariba. Na'am. Na'am, ka gani suna ƙara sosai.
An tawaffa a shekarar 732, 732 hijiriya.
Mhm.
Ya wallafa wani littafi mai suna Kitaban Asmahu al-Mukhtasar fi Akhbar al-Bashar. Haka shi ma Littafi ne na tarihi kenan, tarihin shi ma.
Bashir. Sosai.
ذكر فيه قريبا مما ذكره ابن عبد ربه في العقد الفريد. Ya ambaci nafsin ko kusa kuma wanda kusanci abin da Ibn Abd Rabbuh ya ambata a Aqd al-Farid, shi ma littafin zan tarihi.
Ya amma.
ثم إن أبا بكر بعث عمر بن الخطاب إلى علي ومن معه ليخرجهم من بيت فاطمة رضي الله عنها، وقال إن أبوا عليك، نن عمر أبو بكر عندما كرنت عشان إن أبوا عليك فقاتلهم، كياكيسو كوي ba wani kabili da ba kawai ka yaƙe su.
Na'am, in abau ali. Na'am. Na'am. Ba wani.
Fa aqbal Umar bi shay'in min nar, abin da ba faɗa ba a can duk ana cewa ya rantse zai kona gidan ne, ba a ce ya tafo da wuta ba ko ya kunna wuta ba, ko da akwai inda aka ce ya dan kunna fatila.
Na'am. Ya ɗauko fatila. Mhm.
To a nan ma haga an sake ambata cewa ya tafo da wuta a hannunsa.
To.
Bi shay'in min nar ala an yadrima ad-dara, azu saboda ya kona gidan kai tsaye ba kabili da ba, zai kona gidan ne.
Mhm.
Falaqiyatu Fatima radiyallahu anha wa qalat ila aina ya ibn al-Khattab aji'ta lituhriqa darana?
Mhm.
Qala na'am. Ce na zaka je ne ka zo ka kona gidanmu ne? Yace na'am. Aw yadkhulu fi ma dakhala fihi al-umma, ko kuma ana mutane suka fake da gidanki su fito su shiga cikin abin da al'umma ta shiga. An-Nuwairi wa nihayat al-irb fi funun al-adab.
Mhm.
Wannan shi ma littafin ne daban na Nuwairi, shine sunansa Ahmad bin Abdul Wahhab an-Nuwairi.
Mhm. Na'am.
An haife shi na shekara ta 677, ya rasu a shekara 733 a wannan zamanin na karni na takwas.
Na'am. Na'am, cikin ƙarni na takwas kenan. Mhm.
Ahad kibar al-udaba, lahu khibra fi tarikh, wani malami ne adibi sosai kuma iya da sani akan, iya masaniya akan tarihi.
Na'am. Na'am.
Yu'arrifuhu fi al-a'lam bi qawlihi, ana ta'rifin sa a cikin masana:
Mhm.
alim باحث غزير الاطلاع. وقال في كتابه نهاية الإرب في فنون الأدب الذي وصفه الزركلي بقوله إن نهاية الإرب على الرغم من تأخر عصره، ضد ما تشوى وأن littafin nasa نهاية الإرب ضد ما شيء زمن na ƙarshe ƙarshe zo ya ta'akhuri akan wancan da suka gabata, yahwi akhbaran khatira, ma cikin sa akwai labaru masu hatsari sosai.
Mhm. Na'am. Na'am.
An saqila daga saqila naqalaha an mu'arrikhina qudama, ana nakalto ta daga cikin wanda suka rubuta tarihi wanda suka gabace shi tsofi.
Magabata sosai. Na'am.
Lam tasil ilaina kutubuhum, wa an can wanda ya nakalto daga wurin su littattafan su ba su riske mu ba.
Na'am.
Shine imtiyazin wannan littafin nashi, ya nakalto daga tsoffin littattafan, wannan tsoffin littattafan da ya nakalto daga wurin su ba su same mu ba, kamar Ibn Hisham da ya nakalto daga Ibn Ishaq, wanda Ibn Ishaq din tarihinsa bai same mu ba, amma Ibn Hisham din ya same mu, ana cewa shine yafi kowanne littafin tarihi tsufa.
Sosai. Na'am. Sosai. Hisham shi ya naƙal
A shi ma akwai wanda ya gabace shi, daga wanda ya gabace shi ma ya kuskure ma ya nakalto, sai wancan shi bai riske mu ba, shi wannan nashi ya riske mu.
sosan gaske. Sosai. Ya naƙalto. Sosai. Na'am. Mhm.
Sai cewa an buga shi ne wannan littafin nasu al-Mukhtasar fi Tarikh al-Bashar, an buga shi ne a Beirut, a Beirut aka buga shi.
Mhm.
Rawa Ibn Umar bin Abdul Barr bisanadihi an Zaid bin Aslam an abihi anna Aliyan wa Zubair kana hina buya ala Abi Bakr, kuma Aisha kana tunda dai hina buya ala Abi Bakr يدخلان على فاطمة يشاورانها في أمرهم، فبلغ ذلك عمر فدخل عليها فقال يا بنت رسول الله، ما كان من الخلق أحد أحب إلينا من أبيك وما أحب إلينا بعده منك، وقد بلغني أن هؤلاء النفر يدخلون عليك ولئن بلغني لأفعلن ولأفعلن.
Na'am. Na'am. Mhm. Mhm. Mhm.
هذا شيء ما أنا سيدكم كلمة من لأفعلن.
In shi ma ya maimaita waccan.
ثم خرج وجاءوها. هذا
To insha Allah kar makalla da yake ana ce wani lokaci yayi.
To shikenan shi masu yuti da akwai nasa riwaya din a cikin wannan al'amari insha Allah.
Insha Allah. Na'am. To masha Allah, masu kallon mu, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar.